Akramakallahu, wannan tambaya da ka gabatar, tsakani da Allah ban taɓa tambayan mahaifina wato malam game da abin da ya shafi wannan suna da ya raɗa min ba. Kuma iyayenmu mata ba wata wacce ta taɓa magana da shi game da abin da ya shafi dalilin raɗa min wannan suna. Mai yawa kila inda ya taɓa ko wata ta taɓa tambayan shi, kila za su sanar da mu ko in ce za su sanar da ni, amma ban yi tunanin sun tambaye shi game da abin da ya shafi wannan suna ba. Amma abin da na iya kiyayewa, mahaifinmu mutum ne mai yawan karance-karance na abin da ya shafi tarihi, musamman tarihi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa manya-manyan malamai magabata tun daga bayan sahabbai, tabi'ai da atba'u tabi'in da ma sauran malamai da suka gabata, har ma da abin da ya shafi tarihi na abin da ya shafi wato yankin Hausa da sauransu, domin ya taɓa sanar da mu ya riƙe wani library da ke Zaria wanda ya zauna a wannan wuri, kuma ta dalilin hakan Allah ya taimake shi iya samun damar karanta littattafai waɗanda suke mabambanta masu yawa na abin da ya shafi ɓangaren Hausa da ma ɓangaren Larabcin duka, har ma da ɓangaren Turanci duka ya sanar da mu haka. To abin da na iya kiyayewa, mai yiwa kila wajen karatutukan tarihi da ya yi ya iya riskan sunana da ya riski sunan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake sunan shi Suhaibu Rumi. Asalin shi mutumin yankin Larabawa ne, ba mutumin Rum ba, kamar yadda wato ya shahara da sunan wato daga Rum, ba asalin ɗan Rum ba ne. Ya ji labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda gashi na a cikin littafin Attaura, Allah madaukakin sarki ya bayyana annabin ƙarshe zai kasance a yanki ne wanda yake na dabinai masu yawa. Su kuma Yahudawa a wancan lokacin suka ga duk duniya babu wani yanki da ya tara dabinai masu yawa kamar yankin Laraba, Jaziratul Arab. A Jaziratul Arab din ma musamman yankin Makka da Madina. Ana ma tunanin cewar Madina kamar tafi garin Makka yawan dabinai da bishiyoyi na dabinai masu yawa. Don haka an samu da dama wasu daga cikin Yahudawa sun taso sun zo sun zauna a yankin Madina, suna fatan dai ya zamo irin darajar da ya kasance a cikin wato yadda Allah madaukakin sarki fifita su, mafi yawanci annabawa suka kasance a tsatson su, suna bukatan kuma Allah madaukakin sarki ya sa annabin ƙarshen zamanin ya kuma kasancewa a cikinsu, su kasance a cikin wato a garin Madinan ya taso a haife shi daga cikinsu. To Allah madaukakin sarki sai ya nuna musu abin ba haka ba ne, ai za a haife shi a Makka ne kuma zai dawo Madina ya ci gaba da rayuwarsa. To kada in ɓace can, Suhaibu Rumi shi kuma sai taso daga ƙasar shi domin ya je ya ji labarin kamar wannan annabin Allah madaukakin sarki ya bayyana shi, sai ya fito da niyyar ya je ya sadu da shi, ya haɗu da manzon Allah a garin Makka. Ko da ya fito akan hanyarsa ya shiga ƙasar Rum, su kuma a lokacin sai suka kama shi a matsayin bawa, ya zauna tare da su har ma muryar shi ta fara canzawa, tana komawa kamar na Baturi, gashin kanshi ma ya canza ya koma kamar na Baturi. Daga baya Allah madaukakin sarki ya ba shi iko ya shigo garin Makka. Bayan ya shigo ya iya haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya musulunta. To na fi tunanin wannan tarihin da kuma kyawun sunan shi ya farkar da shi mahaifina ya iya sanya min wannan suna a yau ƙwarai da gaske.
Wannan suna. To wani ƙalubale ke tattare da shi wannan suna mai albarka?
To gaskiya na fuskanci ƙalubale mabambanta game da abin da ya shafi wannan suna, duba da yanayin ba kowa ke da sunan ba, ba suna ne wanda yake gama gari ba, don mafi yawanci in na je wuri zai yi wuya in ga wani wanda sunan mu ɗaya, a ce ko yaro ne ko babba. Na dai san na taɓa ido biyu da mutum kusan ba su wuce uku zuwa huɗu, na gan su ido da ido, sunan suke da shi. A gidan malam marigayi Malam Rabi Daura, akwai yana cikin 'ya'yan shi akwai wanda yake da wannan suna. Sannan na taɓa zuwa Kebbi karatu, State University nasu da ke Aliero, a nan ma na taɓa haɗuwa da mai irin wannan suna. To kaman akwai waɗansu wuraren da na je na ga masu irin wannan suna. Akwai mutumin da wata rana malami ne, ya kiyaye sunana, to bai dai haddace sunan ba, sai ji sunan ya burge shi, akwai bukatan Allah ya azurta shi da ɗa namiji ya sanya mai wannan suna. Daga baya matar shi ta haihu, Ya nemi namban duk wani wanda zai samu a gidanmu, bai samu ba, kuma ya manta sunan gabaki ɗaya. Suna ne ba ko ina ne gaskiya ake samun shi ba. Ko makaranta na je, tsakani da Allah, suka rubuta mun Shu'aibu. Haka a takarduna, certificate, wani lokaci Shu'aibu ake rubuta. Wasu in je a gyara mun, wasu kuma ba yanda na iya, ko appointment ne a wasu wurare sai a rubuta Shu'aibu, saboda suna ne wanda yake mai wahalan gaske tsakani da Allah, bai zama gama gari ba.
Gama gari ba.
Wannan shine abin da zan iya kiyaye wani abin da ya shafi ƙalubalen da na fuskanta game da abin da ya shafi sunan, tunda ba gama gari ba ne a ko'ina.
A ko'ina.